Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A cikin shekarar farko ta auren Aisha da Nura, sai da Aisha ta yi ɓari sau uku. Wannan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ba. Ba su ba ma, duk masoyansu sai da hankulansu suka tashi. Duk kunyar innar Nura, sai ga ta a Abuja. Ta zo takanas don kawo wa Aisha magunguna. Farko da ta zo cewa ta yi sai dai Nura ya nemi wani gidan su tashi daga wannan gidan. Saboda maybe aljanun gidan ne suke saka Aisha ɓari. Da ƙyar Nura ya zaunar da ita ya mata bayanin cewa babu mutum ko aljan da ya isa ya sa mutum ya haihu ko ya hana mutum ya haihu, sai da izinin Ubangiji. Ko ma wane ne sai dai ya zamanto sila, amma in Ubangiji bai so hakan ba, to babu yanda za a yi hakan ta faru. Don haka ɓarin da Aisha take yi rubutaccen al'amari ne, kuma in lokacin da za ta haihu ya yi, to tabbas za ta haihu ɗin. Addu'ar ce kawai magani. Dole Inna ta haƙura da zancen tashi, amma kuma ta haɗa wa Aisha magunguna tun daga kan na aljanu, na sammu, na kambun baka har zuwa kan na mayu. Duk ta ce mata ta dinga sha. Tun daga third ɓarin Aisha kuma sai samun cikin ya tsaya. Babu cikin ma ballantana a saka ran haihuwa. Tun Aisha ba ta damuwa, tun tana ganin in ta samu ma zubewa yake, har ta fara damuwa. At least sanda take samu ta san cewa tana da cikin, yanzu fa. Ran nan Nura ya shiga ɗaki ya tarar da ita zaune a gaban madubi. Ta riƙe powder a hannunta kamar mai shafawa. Amma sam hankalinta baya tare da ita. Ya saka hannu ya karɓi powder, sannan ta yi sauri ta kalle shi. Da alama bata san ma ya shigo ɗakin ba. Ya ce, na gaya miki, babu abin da na tsana irin in ganki cikin damuwa. Ke kuma babu abin da kike so illa ki saka kanki a cikin damuwa. Menene kuma? Me kike so? Ko menene kin san in ina da shi zan baki. Ta kamo hannunsa ta riƙe a nata tana tausaya musu ita da shi. Ta ce, komai kai min Hubbi, babu abin da ka rage ni da shi. Kawai ina tunanin maybe ba na daga cikin matan da suke da rabon haihuwa a duniya ne. Maybe ƙaddara ta ce zama ba tare da haihuwa ba. Ya ɓata rai ya ƙwace hannunsa ce, wace irin magana ce wannan Aisha? Shekara ɗaya fa kawai da wata 2, amma har za ki wani fara lissafin rashin haihuwa? Tunda mun samu har sau uku, da a ce ba ma samu ne shine za ki yi tunanin ko wani daga cikinmu baya haihuwa. Amma daga ni har ke mun san cewa ba mu da wata matsala. Don haka za mu ci gaba da gwadawa, muna ci gaba da addu'a, kuma na tabbatar Allah ba zai juya mana baya ba. Kwanaki kaɗan bayan nan Abba ya kira Aisha da labari mai daɗi. Shi da Mama sun daidaita kansu za su yi aure kamar yadda Aisha ta shawarta musu. Aisha kan ba wanda ya kai ta murna da wannan labarin. Jin irin murnar da take yi ne ya sa Abba ya mata wani babu taro, babu wanda za a gayyata. Aure kawai za a ɗaura ta tare shi kenan. Aisha ta langwaɓe kai, haba Abba, ka bar mana ko walima mu yi. Abba ya ce sai dai ku yi kayarku ku kaɗai, amma daga ni har ita ba za mu je ba. Yo wace walima kuma za mu yi da kai duk furfura? Haka ita ma mama ta ƙi yarda da duk wani taro. Don haka aure kawai aka ɗaura da yamma. Da daddare kuma ƙawayenta biyu suka raka ta gidan Abba. Su Aisha ne 'yan taryar amarya, bakin Aisha har kunne, har tana tsokanar mama wai tana ƙamshin amare. Ranar da za ta taho daga Dutse take tambayar Abba, yana cikin farin ciki? Ya ɗan yi mata murmushi ya ce, na gode Allah Aisha, amma ta yaya zan yi farin ciki bayan har yau ba ni da ko labarin Khadija? Ban sani ba ma ko tana raye ko akasin haka. Shekaru sai tafiya suke yi. Shiru ya yi, shirin ya yi yawa. Ki dinga yi mata addu'a kin ji? Shekara ta zo ta sake wucewa har yanzu Aisha babu ciki. Arziki kam sai godiyar Ubangiji. Dan kuɗin da Aisha take samu ba kaɗan ba ne ba. Business take yi a gida, amma kuɗin da take samu har ya fi na wanda ya buɗe shago yake kasuwanci. Babu garin da Aisha ba ta aikawa da kaya. Hatta masu ƙananun shaguna suna sayen kaya a gurin Aisha saboda sauƙin kuɗin kayan nata. Aisha ta murje sosai ta zama cikakkiyar mace. Yanzu har mamakin yadda ake respecting ɗinta in ta shiga family take yi. Lallai kuɗi masu gidan rana.
Duk inda ta je an ringa yin nan nan da ita kenan. Duk shawara da family sai an haɗa da ita a ciki. Duk kuwa maganar da ta faɗa sai ta ga an ɗauka an yi amfani da ita. A ɓangaren Nura shi ma kuɗi yake yi sosai. In na ce sosai ina nufin sosai. Dan yanzu har ya sai wata motar ya bar wa Aisha tasa. Sannan ya sai ƙaton fili a Abuja. Ya kuma fara tara kuɗin gini. Ba ya son ya fara ya tsaya. So yake in ya fara sai ya gama gaba ɗaya. Matsalarsu ɗaya shi ne rashin haihuwar da ba su samu ba. Shi ma kuma ba su fitar da rai ba. Don duk asibitin da suka je check up za a tabbatar musu da lafiyarsu ƙalau. Wannan lokacin shi ya yi daidai da lokacin bikin Hafiz da Sa'adiyya, aure dai ya tabbata. Kuma sai ya zamana an haɗa da na Zahra wadda ta sami miji a cikin dangin abbansu. Aisha kusan za a iya cewa ita ce uwar biki, tana dangin amarya kuma tana dangin ango. Don haka komai ta hannunta yake shiga kuma ta hannunta yake fita. Ita ma ta fitar da kuɗi sosai ta yi wa both Zahra da Sadiya hidima. Har sai da Anty ta yi mata faɗan za ta rushe jarinta a wannan bikin. Ita kam Aisha ko a jikinta, tana ganin babu abin da za ta yi wa Zahra ta faɗi. Don tana jin ta a ranta kamar Khadija. Khadija cikin 'yan kwanakin nan Aisha kawai take ta yawan tunani. Khadija hatta Nura ya lura da yadda take yawan mentioning sunan Khadija. Tana missing ɗinta, bata taɓa tsammanin za ta yi missing Khadija ba. Ga shi tana yi yanzu. Lokuta da dama sai Aisha ta samu kanta da tunanin a ina Khadija take, wane hali take ciki, me ya faru da yarinyar ta, yarinyar da har yanzu Aisha bata taɓa saka ta a idonta ba. Ta lumshe idonta tana kwance a kan gadon anty tana lissafa rabon da ta ga Khadija, yau kusan shekara 6 kenan. Ta ringa tuno rayuwarsu tare, babu wani daɗi a cikin rayuwar, amma dai suna tare. Su kaɗai uwarsu da ubansu suka haifa a duniya. Don haka ko Zahrar da take cewa tana kallon ta kamar Khadija, sai dai ta tsaya a kamar Khadija ɗin, amma ba za ta taɓa zama Khadija ba. Khadija ta kasance muguwa kuma mai son kanta, amma dai har yanzu ita kaɗai ce 'yar uwarta. Ta buɗe idonta tana kallon Mama wadda take naɗe sallayar da ta yi sallah ta ce, "Mama, ni ko kina jin Abba yana maganar Khadija? An samu wani sabon labari a kanta?" Sai da Mama ta gama abin da take yi sannan ta zauna a kan bedside. Ta ce, "Abbanku kullum ba shi da wata magana wacce ta wuce ta Khadija. Babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da ya ambaci sunanta ba. Amma ya zai yi? Babu wani labari, police ma har sun haƙura da nema sun rufe fayil ɗin case ɗinta. Abin da nake gaya masa kullum shi ne, Khadija ba ta so a ganta, ɓuya ta yi, laifi ta yi ta gudu, ba kuma ba ta so wani ya ganta. Abu ne mai wahala, ku bar ta kawai mu yi ta mata addu'a har Allah ya juyo da hankalinta gida. Ai ita ta san inda kuke, in dai tana buƙatar ku, da kanta za ta neme ku. Maybe ma duk halin da muke ciki ta sani." Aisha ta sake rufe idonta tana jin zuciyarta ta yi mata nauyi. Maganar Mama gaskiya ce. Amma kuma in Khadija tana son zuwa gurinsa amma ba ta da damar zuwa fa? Ta tuno maganganun da suka yi da Umma na ƙarshe a duniya. "Aisha, na bar miki amanar Khadija. Ki kula da ita. Ki yi haƙuri da duk abin da za ta yi miki saboda duk duniya ba ki da kamar ta." Aisha ta mayar da zafafan hawayen da suke ƙoƙarin zubowa daga idonta. A hankali ta ce, "Umma." A hankali ta ce, "Umma, na gaji, na gaji." Bayan an gama biki ta koma Abuja, ta yi ta bincike kayanta har ta samo hoton Khadija da ta ɗauko a bakin har ta samo hoton Khadija da ta ɗauko a ɗakin Abba a Dutse. Ta saka duster ta goge shi sannan ta je falo ta rataye shi, ta tsaya a gabansa tana kallo tare da ƙara yabawa da kyawun halitta irin na Khadija. Tana ji Nura ya shigo falon amma bata waiga ba, har ya zo ya tsaya a kusa da ita, shi ma yana kallon hoton. A hankali ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Saboda ba ni da ɗa. Ina buƙatar duk wani makusanci." Ya maimaita kalmar "without a child" ɗin da ta faɗa sannan ya ce, "Wai yaushe za ki daina irin wannan tunanin ne Aisha? Yaushe ne za ki yarda cewa lokacin haihuwarmu ne bai yi ba? Ba ki san waɗansu suna shekaru fiye da 20 babu haihuwa ba, kuma sai ki ga sun haihu?" Ta ce, "Ba haka nake nufi ba, kawai dai ina missing ɗin Khadija ne." Ya ce, "Missing?" Ya ce, "Missing? Kin manta irin abubuwan da ta aikata miki? Wannan yarinyar fa shaiɗaniya ce.
Shaiɗaniyar ma ta gaske. Aisha ta lumshe idonta ta ce, ‘yar uwata ce. Ya ce, haka ne. Hausawa suna cewa hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Ni kuma na ce wannan ba daidai ba ne. Sau nawa mutum yake zuwa asibiti ya biya kuɗi a yanke masa hannunsa ko ƙafarsa ko wani sashi na jikinsa wanda ya lalace? Ai komai kamawa take yi, ni na yarda cewa Allah ya fitar da Khadija ne daga rayuwarki, saboda ya san cewa zamanta a ciki ba alkhairi ba ne ba. Da can ma lokacin da ba ki da komai, ko yaya ta ga wani alkhairi yana shirin samun ki, sai ta yi yadda ta yi ta raba ki da shi, ballantana yanzu. In kika dawo da Khadija cikin rayuwarmu, ina tabbatar miki da cewa sai ta yi iya ƙoƙarinta ganin ta raba ki da komai da kika mallaka. Aisha ta sake maimaita cewa ‘yar uwata ce. Nura ya yi ajiyar zuciya ya juya ya hau sama ya bar ta a tsaye. A watannin da suka biyo bayan wannan su Aisha suka canza doctor ɗin da yake duba ta. Suka samu sabon doctor ɗin da ya duba ta ya ce matsalar ɓarinta shi ne bakin mahaifarta ne ba shi da ƙwari. A ƙa'ida idan mace ta samu ciki bakin mahaifarta yana rufewa ne kuma ba zai buɗe ba har sai ta fara labour. To amma a case ɗin Aisha sai ya zamanto da zarar cikin nata ya ɗan yi girma kaɗan sai ya yi wa bakin mahaifar nauyi. Hakan ne yake sakawa ya buɗe. Da zarar ya buɗe kuma dole duk abin da yake cikin mahaifar ya fito waje. Saboda haka da zarar ta samu wani cikin to za su yi gaggawar zuwa sai a ɗaure bakin mahaifar yadda ba za ta buɗe ba har sai cikin ya isa haihuwa. Sannan ya ba su magungunan da za su yi amfani da su duk su biyun. A watan kuwa sai ga Aisha da ciki. Don haka direct gurin doctor suka je aka ɗaure mahaifa. Wannan ciki kam ya ga gata, don duk son da Nura yake yi wa girkin Aisha cewa ya yi ya haƙura. Gwara yake siyo musu abinci ko shi yake yi musu girkin. A kan Aisha take wahalar girki, ko ƙasa ba ta saukowa tana sama kullum don Nura ya ce ta daina hawa da sauka saboda mahaifarta. Sex ma cewa ya yi ya haƙura har sai cikin ya yi ƙwari. Allah ya sa lokacin sun samu hutu mai ɗan tsawo, don haka Aisha ta miƙe ƙafafuwanta tana mulki a sama. Sai dai ta ci ta yi sallah ta kwanta. Don haka ma Nura ne yake yi mata kar ta wahala. Cikin yana wata 1 suka je first scan, Aisha tana kwance Nura yana gefenta, ya riƙe hannunta. Bakunansu kamar gonar auduga suna kallon screen ɗin gaban doctor. Doctor ya kalle su shi ma da fara'a a fuskar ya ce, "Congratulations, tana ɗauke da cikin 'yan biyu." Aisha ba ta san sanda kuka ya ƙwace mata ba, kukan daɗi take yi. Nura kam sai dariya, ji yake yi kamar doctor ɗin ya bar masa mashin ɗin ya tafi da shi gida kullum yake kallon yaransa. Tun daga ranar suka fara siyayyar haihuwa, duk abin da suka gani na twins sai sun siya sun ajiye. Kayan sawa, kayan wasa, car seat, trolleys, kullum in Nura ya fita da abin da zai dawo da shi a hannunsa. A haka har cikin Aisha ya yi wata 4. Wannan shi ne highest da cikinta ya taɓa kaiwa. Sun koma makaranta amma ba sosai take zuwa ba ita dai. Ranar nan ta tashi cikin dare za ta yi fitsari. Tana zama a kan toilet kawai ta ji abu mai kauri da ɗumi yana fitowa. Kusan mutuwar zaune Aisha ta yi. Da sauri ta miƙe amma ta ga toilet ɗin jawur da jini. Numfashin da ta ji kamar zai ɗauke. Ta fara ƙoƙarin kiran sunan Nura amma wani azababben ciwon mara ya hana muryarta ta fitowa. Haka ta kwanta a ƙasan toilet tana murƙususu tana hawaye. A haka har 'ya'yan duk biyun suka fito. Ta ɗauke su duk ta ɗora a cinyarta tana wani irin kuka mai cin zuciya. Sautin kukanta ne ya tashi Nura. Ya shigo toilet ɗin da sauri, abin da ya gani ya saka shi durƙushewa a bakin ƙofa. Ya kasa ma ƙarasowa ballantana ya yi wa Aisha magana. Sai da ya ga tana neman shiɗewa sannan ya ƙaraso ya jawo ta tare da babies ɗin jikinsa. Ya rungume su yana ɗan bubbuga bayanta. Hawaye yana bin tasa fuskar shi ma. A haka suka kasance har asuba ta ƙarasa yi. Nan kuma aka kama rigima, don Aisha ƙin barin Nura ya ɗauki 'yan tayin nan ya binne su ta yi. Rigima sosai tana kuka tana cewa, "My babies, my babies." Dole ya rabu da ita ya kirawo Mami a waya. Ita ma da ta zo sai da lallami da dabara sannan ta fito da Aisha daga toilet ɗin. Aka ɗauke babies ɗin. Tun daga ranar haihuwa ta ƙara yi wa Aisha ƙunci. Dole Nura ya kwashe duk kayan babies ɗin da suka siyo, ya saka su a store ɗin gidan ya rufe, saboda irin yadda hankalin Aisha yake tashi in ta gansu. A hankali kuma sai ta fara dangana, Ta ci gaba da karatunta, wanda yanzu tana final year, sai dai ko maganar haihuwa yanzu ba ta son a yi mata. A shekarar da Aisha ta gama makaranta, a shekarar Nura ya nemi komawa Malaysia don gabatar da digiri ɗinsa na uku. Don haka tare ya shirya musu tafiya shi da Aisha, inda ita kuma za ta gabatar da digiri na biyu. Komai ya kammala na tafiya, don har ya je ya gama musu registration, ya samar musu gida da komai, sannan ya dawo za su tafi tare. Sun je Dutse, Kano, Yola, duk sun yi sallama. A Dutse ne suka samu labarin aikin da aka yi wa Kamal na ciwon ƙoda da yake ta fama da shi, har sai da ta kai ga an cire masa ƙodar guda ɗaya. Da ƙyar Aisha ta lallaɓa Nura ya yarda suka je suka duba Kamal, suka tarar da shi a kwance da Maryam a zaune a gefensa. Daga Kamal har Maryam sun yi mamakin canzawar boss Aisha da Nura. Kamal ya tashi zaune da ƙyar ya miƙa wa Nura hannu suka gaisa. Sai kuma Nura ya ji babu daɗi a ransa. Tsakaninsa da Kamal bai kamata a ce wai har sun yi ɓatawar da sai an lallame shi sannan zai zo ya duba shi ba. Sun jima suna hira su huɗu, Aisha ta ba su labarin kammaluwar karatunta da kuma shirinsu na tafiya Malaysia don ci gaba da karatu a can. Sun taya su murna sosai tare da fatan alkhairi. Kamal ya ce, "Humaira, kin san me yasa aurenmu bai yiwu ba? Saboda Allah ya san cewa ba ki dace da zama matata ba. Wanda in kina tare da ni ba lallai ki samu ba. Nura shi ne zaɓinki, shi ne ya dace da ke. Ni kuma ƙaddarata shi ne auren Khadija. Ta kuma tafar min da ‘yata. Ga ƙodata na rasa guda ɗaya." Nura ya tambaye shi, wai har yau babu labari ne? Kamal ya yi murmushi kawai. Duk wanda ya ga murmushin nasa ya san zafin da yake zuciyarsa ba zai misaltu ba. Aisha ta dinga tunani a tsakanin Kamal da Abba waye ya fi shiga damuwa game da ɓatan Khadija da ɗiyarta. Daga Dutse sai Kano, a nan Aisha ta je ta gano ƙatoton ɗan Sa'adiyya wacce ta haihu a satin da ya gabata. Ganin yaron ya sa Aisha ta ji wani abu ya taɓa zuciyarta, amma ta daure ta kawar da shi. A Yola ne ta ga canji a gurin 'yan uwan Nura, kuma ta san maganar haihuwa ce, sai dai kuma babu wanda ya mata wata magana. A fuskarsu dai ta karanto haka. Ƙanwar Baffa Nura ce kawai ta yar da magana. "Oh, yanzu kuma da za ku tafi ƙasar waje karatu tare, da a ce kuna da 'ya'ya kuma fa? Ko da yake 'ya'yan zamani ne ku, 'yan bokon yanzun haka dama kun shirya tafiyar taku ne tuntuni, shi ya sa kuka ƙi haihuwa." Maganar ƙin haihuwar nan ta taɓa zuciyar Aisha sosai. Wai suka ƙi haihuwa, sai ka ce su ne za su ba wa kansu. Ai kam Nura bai yi shiru ba, duk da uwarsa ce, amma sai da ya ba ta amsa daidai maganarta. Ya kama hannun matarsa suka fito. Innarsa kuwa rubutun jarka-jarka ta ba wa Aisha, ta ce ta yi ta sha, ta mayar da shi ruwanta. Addu'a ce kuma shi Allah mai amsa addu'ar bayinsa ne. Abuja ta je ta yi wa Mami sallama, ta tarar suna ta shirye-shiryen su ma za su tafi hutu England, inda a can za a baro Al'amin, wanda zai ci gaba da karatu a can. Aisha tana jujjuya kanta ta ce, "Yanzu Mami barinsa za ku yi a can, ba kya tsoron gurɓacewar zamani? Yaro yana gaban iyayensa ma yaya ya iya, ballantana a ce yana can wata duniya daban. Wata duniyar ma inda babu tarbiyya, ballantana Al'amin da taurin kai baya jin maganar kowa sai taki." Mami ta yi murmushi ta ce, "Ai ba kawai kai shi za mu yi mu bar shi a can ba. Sista ta Hafsat tana can, a can take aure da mijinta, wanda shi kuma cousin ɗin mijina ne, don haka a gurinsu zai zauna, babu maraba da a ce yana gurina. Zan iya cewa ma za ta fi ni kula da shi sosai, saboda ta fi ni saka ido da zafi." Aisha ta sunkuyar da kanta ta ce, "Kun shaƙu kenan." Mami ta ce, "Ita kaɗai ce ‘yar uwata, kuma ita kaɗai ce ƙawata. Tana da faɗa da shegen sa ido da bin ƙwaƙƙwafi. Ba a taɓa burge ta. In ta ga dama za ki kwana kina mata magana ba za ta amsa miki ba. Ta taimaka min sosai ta fannoni da yawa da ba zan iya ƙirgawa ba, kuma na san ba za ta taɓa gajiyawa wajen taimaka min ba. Zan iya cewa ita kaɗai ce ‘yar uwata gabaki ɗaya a duniyar nan." Aisha ta tuno da tata sista ɗin. Nan Mami ta zauna ta yi ta ba ta labarin Hafsat, Aisha tana dariya. Suna cikin hirar sai ga Abdallah ya shigo. Ya taho da sauri ya zauna a cinyar Aisha yana shafa fuskarta yana murmushi, alamar ya ji daɗin ganinta. Mami ta yi masa signing da ya ɗaga ta, amma ya maƙale kafaɗa ya ƙara kwanciya a jikin Aisha. Aisha tana dariya ta ce, "Mami, wannan ɗan shagwaɓar taki, ai kamata ya yi ki bar min shi in tafi da shi Malaysia."
Mami ta riƙe baki ta ce, "Cabɗi, so kike jirgin ku ya juyo ba tare da ya sauka ba? Ai wannan da kike gani in ya rikice muku, ko pilot ɗin ma sai ya rasa control." Kamar ya san zancen shi ake, ya juyo ya kalli Mami ya yi mata signing ɗin "I love you, mommy." Ta matso ta dungure masa kai ta ce, "Ba ruwana da kai aini, da wani ƙaton kanka a nan." Sai kuma ya tashi daga jikin Aisha ya koma jikin Mami. Suna dariya tare. Aisha ta bi su da kallo cike da sha'awa. Ranar har ta je gida tana tunanin sister ɗin Mami, tana comparing ɗinta da tata sister ɗin. Babu ta inda suka haɗu. Kira ne ya shigo wayarta daga gurin Abba. Ta ɗauka da sallama amma bai amsa mata ba, sai ƙoƙarin bata labari yake. An ga Khadija a wani ƙauye can hanyar Gumel mai suna Gujungu. Wani abokin Kamal ne ya ganta ya zo yake gaya masa. Yau da sassafe muka tafi can ni da Kamal. Amma muka tarar yarinyar nan ta kuma guduwa cikin dare. Mun nuna musu hotunan da sun tabbatar mana ita ce, kuma da yarinyar a tare da ita, amma ta sake guduwa. Sai kuma muryarsa ta karye ya fara kuka. Aisha, ƙanwarki tana cikin bala'i. Har ɗakin da ta zauna a tsawon shekarun nan an nuna min na gani. Abin babu kyan gani. Aisha, ki ci gaba da yi mata addu'a, na san kina yi amma ki ƙara. Ban ji daɗin rayuwar da take yi ba, Aisha. Na ji daɗin samun labarin suna raye, amma rayuwa irin wannan zan iya cewa da ita gwara mutuwa a gare ta. Aisha ba za ta iya ci gaba da sauraron kukan Abba ba. Don haka ta katse wayar ta kife kanta a cinyoyinta tana yin nata kukan. Tabbas ta san garin Gujungu, ta san sunansa saboda ƙaurin sunan da ya yi a gurin kasuwanci da kuma gurin kasuwanci. Tabbas in aka ce Khadija tana Gujungu ta kama ɗaki tana zaune, kowa ya san zaman me take yi. Duk wanda aka faɗawa ya san sana'ar da Khadija take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare kuma da 'yar ƙaramar yarinya. Ranar Aisha yadda ta ga dare haka ta ga safiya, tun tana kuka Nura yana rarrashi har ta tashi ta kama sallah tana gaya wa Ubangiji. Da safe ta kira Abban, yanzu ya daina kukan amma muryarsa cike take da damuwa. Ta tambaye shi cikakken bayanin abin da ya faru. Ya ce Shamsu ne abokin Kamal, dama yana zuwa cin kasuwar Gujungu ranar Lahadi, to shi ne kawai ya ganta a kasuwar ta zo siyayya. Dan ya tabbatar in ita ɗin ce sai ya yi ta bin ta har ya ga inda take, kuma ya ce ya tabbatar ba ta gan shi ba. Yana dawowa a daren ya gaya wa Kamal. Shi Kamal so ya yi ma mu tafi a daren, ni na ce mu bari gari ya waye. Ashe rabon ba za mu same ta ba ne ba. Aisha ta ce, amma tun da Shamsun ya ce ba ta gan shi ba, ya aka yi kuma ta san da zuwan ku har ta gudu? Abba ya ce ba ta san da zuwan mu ba. Labarin da aka gaya mana shi ne, rigima suka yi da wani saurayinta a kan yarinyarta. Ashe yana molesting yarinyar a bayan idonta. Ran nan ta gan shi suka yi rigima har ya dake ta. Rigima dai har gurin mai gari. Shi ne mai gari ya ce zai karɓi yarinyar ta zauna a gidansa tunda dama ashe ba a barin masu zaman kansu su zauna da yara, musamman yara mata. To ita kuma sai ta kafa rigimar cewa ita ba za a raba ta da 'yarta ba. A sanadiyyar hakan ne ta ɗauki 'yar cikin dare suka gudu. Aisha ta jimanta abin a ranta, ta so a ce tafiyarsu ba ta zo ba aka samu wannan labarin, da har garin za ta je ta binciki maganar sosai. Ai Khadijan ba za ta rasa ƙawaye ba ko wani dai wanda zai san inda ta tafi ko lambar wayar da take amfani da shi. Amma ta san daga Kamal har Khadija za su iya ƙoƙarin gurin neman labari, kuma ta san ma Nura ba zai ɗaga tafiyar su saboda maganar Khadija ba. Ranar tafiyar su Malaysia ta zo, kafin ranar duk sun kwashe kayansu daga gidan sun ba wa mai gidan abinsa. Nura ya ba wa Moon Construction Company complete kuɗin ginin saboda gidansu wanda in sun dawo a nan za su tare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.